Alhaji Laminu kenan na Kwankwaso, mai arziki da yalwa, duk mai taimakon mutane shi ma Allahu zai tsare shi.
Bangon jinginar mutane.
Shugaban kamfanin Rahama Motors, Alhaji Lamin Nijar, na miƙa saƙon fatan alkhairi tare da barka da zuwan sabuwar shekarar 2022 ga dukkan masoyansa da ma abokan cinikayyarsa.
Alhaji Laminu Nijar na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kyautata rayuwarmu, sannan yana miƙa godiyarsa ga ilahirin masoyansa na duniya, musamman 'yan Kwankwasiya da mawaƙa da ke rera masa waƙoƙi ba tare da ya taɓa ganin su ko sun gan shi ba.
Da ma masoyansa da ke sanya dukkan al'amuran ci gaban rayuwarsa da ɗora waƙoƙinsa da hotunan kamfaninsa na Rahama Motors a shafukan sada zumunta. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi ya kuma inganta rayuwarsu.
Alhaji Laminu Nijar na Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi na biyu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana kira ga matasa da mu koyi zamantakewar rayuwa domin rayuwarmu ta inganta, saboda wataran mu ne za a kira da manyan gobe.
Alhaji Lamin Nijar, shugaban kamfanin Rahama Motors, yana mai tabbatar muku da cewa duk wanda ya yi koyi da hali da nagarta da tsarin rayuwa irin ta Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi, to ba zai yi da na sani ba, kuma rayuwarsa za ta inganta cikin aminci.
Alhaji Laminu Nijar na wa masoyansa albishirin haɗuwa da su wataran.
Daga ƙarshe, Alhaji Laminu Nijar na madugun ɗariƙar Kwankwasiya na roƙon Allah ya tabbatar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2023, ya shiga bila cikin aminci, amin.
Alhaji Laminu kenan na Kwankwaso, mai arziki da yalwa, duk mai taimakon mutane shi ma Allahu zai tsare shi.
Bangon jinginar.